Haƙura. Ya ce shekara da shekaru duk wani musulmi shugaba da yake wata neman ya wani shuhura da aikin alheri da ƙoƙarin ɗabbaka hanyoyi na shari'a, sai su kashe shi. Sun yi juyin mulki a gurare daban-daban, ba abin da ya faru. Za ga musulmi suna ta wani tunziri ba a kashe wani shugabansu ba. Amma har yanzu abin da yake ba su mamaki shine kalma za a yi ƙwaya ɗaya ta ɓatanci akan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai duniya ta ɗauka musulmin nan kamar ba su ake ba. Waɗancan abubuwa, wannan kashe-kashe na shugabanninsu da ƙaga musu fatara da talauci da rigingimu a tsakaninsu. Amma abu ɗaya, kalma ɗaya mara kyau aka yi akan shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai ka ga duniya ta tunzura, musulmi sun kumburo, ana ta tunziri ƙasashe inda ba ma ka jin wata zanga-zanga, sai ga ana ta zanga-zanga, ana ta tashin hankali. Saboda haka su yanzu nazari suke akan wannan dalilan da ya kawo wannan, kuma bukatarsu shine yadda za su zare ma'aiki a zukatan musulmi. To wannan shi sa dole ka girmama duk wanda kaga sun himmatu akan wannan hidima ta jan hankali, ta faɗakarwa, ta dasa wa yaranmu ƙanana masu tasowa su san waye ma'aikin Allah, su san girman ma'aikin Allah, su so shi irin yadda ya kamata a ce sun so shi. Wannan ƙungiyoyi na yabon ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da tarika na maulidi ɗin nan da ake ta yi, shi sa nake ganin girma da tsananin hikimar tsayawa tsayin daka a yaɗa wannan, domin sannan a hankali ba ka da inda za a in ba irin wannan da'irorin ba. Kuma ita ce sahihiyar hanya ta ɗora yaranmu a kan wannan turbar. A zo a yi musabaka ta karatun Alkur'ani, a yi musabaka ta yaban ma'aikin Allah, kowa ya nuna basira. Yanzu ko ɗan zaman nan da muka yi, ka saurari irin basira da irin ajiya da baiwa ta Allah a tsakanin al'umma. Wannan mataye da suka tashi suka yi mana jan hankali, suka yi mana wa'azi, muna godiya gare su ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, ya wa zuriyarsu albarka, Allah ya azurta mu da irinsu, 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 irinsu bila adadi. Muna gode musu matuƙar gaske. Ko shakka babu an burge mu da mu'amala da cuɗanya da sauran yan uwansa musulmi ko a wani ɓangare suke. Kunnensa a buɗe yake, ƙirjinsa a buɗe yake. Wannan kalamai da nasihohi da aka yi sun tsuma shi ƙwarai da gaske. Yana ta fara yana jinjinawa, shi ba an burge shi. Matan nan sun ba shi mamaki ƙwarai da gaske. Sai mu ƙara godiya ga Allah da fatan Musulmi, Allah ya ƙara haɗa kawunan. Duk abin da zai zama dalilin rarrabuwar mu, Allah ya kawo mana da shi. Malama ta tashi ta yi mana wa'azi, ta ba mu guziri, ta ce mu riƙi istighfari, kuma kamar tunasarwa ce, jan hankali ne ko Ubangijin halitta shi ya ba mu umarnin yin istighfari. Kuma ya mana alkawarin in muka yi zai ba mu abinci, zai ba mu ruwan sama, zai ba mu arziki, zai ba mu kaza ko kaza. Ba hikaya ba ce, shi da wanda malama take faɗa. Ba hikaya ba ce, ce wallahi duk wanda ya yi wannan da ne da ikhlasi zai kuɓuta daga damuwa ta rayuwa, zai kuɓuta daga talauci, zai tsere wa yunwa. Ni ba na ta dawa, wallahi azim, duk mutumin da ya lissafi wannan lillahi billahi la jauta. Ka tsere, ka kuɓuta daga dukkan wannan abu. Haka Allah ya ce. Bayan Allah saka da alheri, ya ji kan mahaifa, Allah ya wa zuriya albarka. Duka shairanmu mune musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa akwai kasida da Malam Bashir Dan Musa ya yi shekarun baya, sai ce tun muna yara. Ya ce salli ala khairul wara. Malama fa'ida ce mai girma, kar wanda ya duwa ya yadda ya bata a mun bayyana duk kuma ba wanda bai santa ba. Tunasarwa ce. Wani lokacin muka shagala, kin ku sa mu gaba ya ruɗa mu, sai a zo ga magani a gonar yaro ko. Muna godiya ƙwarai da gaske, His Excellency sun daɗe akan wannan tafarki ana ta faɗakar da mutane. Muna godiya ƙwarai da gaske. Abubuwa a wannan jiha tamu, a wannan birni namu mai albarka, kaka iya cewa ba wani birni a duniya da ake ƙaunar ma'aiki sama da birnin Kano. In ka buɗa ka ce sama da jihar Kano, saboda na so na hidima ta ƙaunar ma'aikin Allah. Babu, duk duniya babu. Kuma mutum yana kokanto ya zagaya Google zai kila ba za su sa ba, da zai ce ka shiga Google to ka zagaya ka gani.
Manyan shehunanmu da suka gabace mu, irin su Sarkin Yaƙi Amirul Jaish Maulana Sheikh Muhammad Nasir Kabara, su Shehu Ma Tijjani, su Sheikh Shehu Mai Hula, su Shehu Atiku. Gidajen a wannan gari namu mai albarka suna da yawa, sun kafa alhairi, sun ban mana arziki mai ɗimbin yawa. Galiban kawai so ake mu karkaɗe mu bi. Sun yi aiki mai yawa da talife-talife. Shi sa na ji daɗi wannan bawan Allah Abdulmumin ko? Eh? Bunyamin. Ake magana ya yi rubuce-rubuce. Ma Nasiru na cewa wajen littafi 100 ya rubuta ko? Nadiran kake samu mai yanzu da wannan himmar ta rubuce-rubuce. Shi kuma abin da aka rubuta ɗan da ɗan lokaci shi za ka ga 'yan baya sun zo suna karantawa. Abin da yake da girma da tafarkin da ka yarda shi ne na gaskiya, inda baki za ka yi ta yi, tun kai ka tafi shi ke nan daina ji. Amma aka rubuta, ai yana nan ko? Man kataba. To muna kira ga 'yan uwa musulmi mu ƙara zage dantse wajen ƙoƙarin rubutu. Ko shakka babu rubutu ba na mai kiwa ba ne, amma kiwa kuma ba ta da rana a gurin al'ummar musulmi. Wannan da Allah ya hore wa ya ba su wannan baiwa, ya musu wannan baiwa da ni'ima, muna taya su murna, muna yi musu godiya. Allah ya ƙara musu haske, Allah ya ƙara haskaka kirazansu, ya kaifafa tunaninsu. Matasa da suke nan, komai ƙanƙantar abu rubuta ka aje, komai ƙanƙanta, ko layi ɗaya ne ko biyu ya faɗo ma rubuta ka aje. Gobe ma ko rana ita yau in wani abu ya shigo rubuta ka aje. A hankali kai ma wata ran ka biyo abin da kake rubuta sai kai mamakin abin da ka tara. Allah taimake mu akan haka. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana faghfir lana.